To Sheikh Salihu A. Imam, kana ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci wanda daga lokaci zuwa lokaci mukan tattauna batutuwa da dama wanda ya shafi siyasa da harkokin cikin gida da ƙasashen waje da makamantansu. To gashi da iya cewa ana dab da kammala azumin watan Ramadan na wannan shekara, gashi an tattauna, malamai da dama ire-iren ku sun gabatar da huɗubobi da wa'azozi daban-daban. Kaɗan mana bita mana game da yanda wa'azin da aka gabatar na wannan shekara, kamar wasu darussa ya kamata a koya ne a cikin wa'azozin da aka gabatar na wannan watan Ramadan da yake dab da shuɗewa, sannan daga bisani da mu tsunduma kan wasu batutuwa daban-daban wanda ya shafi siyasa da makamantansu. Kaɗan mana shiri kan abin nan insa a taƙaice.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A lallai alhamdulillah muna dab da fita cikin wannan wata mai albarka. To lallai wannan wata na Ramadana wata ne gaba ɗayansa a dunƙule zaka ce watan alheri ne. Wata ne na rahama, wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya saboda bayi su samu alaƙa da Allah wajen samun rabo a lahira. Saboda shi azumi, Ubangiji cikin hadisi ya nuna cewa azumi nawa ne. Ya ce as-sawmu li wa ana ajazi bihi. Azumi nawa ne, ni nake sakamako da shi. Ma'ana kamar azumi wata ibada ce ta daban tsakanin bawa da Allah. To daga cikin darussan da azumi ya koya mana wanda ya kamata al'umma ta ɗoru a kayi shine azumi ya koya mana wato alaƙa da littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Za ka samu mutum zai yi watanni da yawa, da wuya ya je inda ake darasin Alƙur'ani aƙalla ko sau 5 ko sau 6. Amma za ka ga a wannan wata mutum ya koma yana sauraron Alƙur'ani, yana karanta Alƙur'ani, wato za a samu kwanaki masu yawa wanda ya ribatu da wannan. To kaga watan Ramadana ya koya mana alaƙa da Alƙur'ani, wanda dama bai kamata musulmi ya nisance ma Alƙur'ani ba. Sa'annan wannan wata na Ramadana ya koya mana ainihin wato tsoron Allah na gaskiya. Daga cikin alama shine mutum musulmi zai ɗauki azumi ba ci ba sha, ya zauna tun daga ketowar alfijir, ko shi kaɗai ko a ina, ba zai ci ba, ba zai sha ba, saboda yana tunanin yana wata bauta ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinsa. So wannan wanda Allah ya sa azuminsa ya yi kyau, to azumi ya koya masa tsoron Allah. Sannan azumi ya koya masa haƙuri da bin Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da Allah ya ɗora masa. Sannan haka azumi ya koya mana tausayi. Daga ciki za ka ga saboda tausayin da Ramadana yake ƙunshi a shi, za ka ga mutane ana ciyarwa a gurare daban-daban daban-daban daban domin neman rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. So wannan ma abu ne wanda al'umma ya kamata ta ɗoru a kayi. Shi ciyarwa wani abu ne na tausayi, sannan wata ibada ce wadda ita ma wato duk mutumin da ka zama kana ciyar da shi, Allah yana son irin wannan aikin. Shi yasa hatta 'yan wuta a cikin wuta da aka tambaye su me ya kawo ku cikin wuta, sai suka daga cikin ababen da suka ainihin wato faɗa mummuna ya shafe su shine ba sa kwaɗaitarwa game da ciyar da miskinai. To amma za ga a Ramadana an koyi irin wannan. Sannan a Ramadana ya nuna mana daidaito tsakanin bayin Allah. Kaga azumin nan ba ruwansa da mai kuɗi, azumin nan ba ruwansa da mai ainihin sarauta, azumin nan babu sai na waye. Allah ya haɗa mu da mai kuɗi da mai sarauta da mai mulki da mace da namiji, duk Allah ya haɗa mu akan wannan ibada wajen daidaita mu cikin bautata masa a hali guda ɗaya.
Wato kowa da kowa.
Kowa da kowa. Allah ya shigar da kowa a ciki. Saboda kowa aƙalla dai a shekara ka gane kai bawan Allah ne. Ka gane abin da talakanka yake ko mai gadinka yake yi ko waye yake yi, ba ƙasƙantacce ba, ba mai girma ba, kowa Allah ya sa shi ya zama bawan Allah ne. To wannan azumi ya koya mutum ya gane shi ma a duk halin da Allah ya kai shi, wato wata aba ce ta jarabawa kawai, na kuɗi ne, na mulki ne, amma shi ma bawan Allah ne. Daga alfijir zai ɗauka, a magariba zai ajiye. Haka wanda yake mulka, haka talaka, haka tsoho, haka ƙarami. To wannan azumi ya nuna maka akwai daidaito tsakanin al'umma.
To amma me yasa galibi akwai masallatai da malaman da ba a jin motsin wa'azozinsu sai a watan Ramadan? Daga Ramadan ya wuce sai ka ji masallatan sun yi tsit, ba ka jin wa'azozi da karatuttukan da ake. Me yake kawo wannan matsala ne a arewacin Najeriya a fahimtar ka?
To gaskiya wannan wata matsala ce wadda waɗansu za a ce sun samu kansu a cikin abin da ba hakan ya kamata ba. Domin mai shi dama masallaci ba fa an gina shi ne matsayinsa kawai ya tsaya don sallah ba.
A masallaci jami'a ce ta rayuwa. Masallaci matattara ne. Nan ne ruhin al'umma, masallaci a gari. To kaga duk abin da ya zama ruhin al'umma ba za a aje shi a ce sai wani wata ba kawai. Yana da kyau malaman addini a masallatai su zama na cewa rayuwar masallaci yana daga cikin babban rayuwar masallaci shine yawan karantar da al'umma. Za a karantar da al'umma, za a tauna matsalolin al'umma, za a tauna dukkan abin da ya shafi al'umma a ɗaiɗaiku ne ko a makwabtan masallaci ne ko a gari ne ko wane, duk masallaci muhatta ne. Wato komai yana shigowa cikin al'amarin masallaci. Kai ko wata hanya ce a anguwa aka ga za ta lalace ko ana cutuwa ko wani abu dai wanda ya taso a anguwa ko wani mujrimin mutum ya zo anguwa yana cutar da matasa ko al'umma, a masallaci za a haɗu a tattauna ina za a samu mafita. Da al'umma ta ɗauki masallaci wata jami'a ce ta al'umma, wallahi za a samu mafita akan al'amura da yawa. To al'umma suka ɗauki masallaci kawai iya sallah ne, sai mai imani zai zo sallan jam'i, daga nan ya gama. Ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da ina aka kwana, ba ruwansa yaya al'ummar anguwansu, ba ruwansa da a gidan wane ya rasu ya bar 'ya'ya marayu, a matan wane ba ta da lafiya, babu yadda zai yi, babu. Wannan yana ɗaya daga cikin illar rashin abin da muka tashi wani sa'in ko yanzu yake tafiya akan rashin tarbiyyar rayuwar al'umma. So amma masallaci ba don kawai wai a zo a yi sallah ne a tafi ba, a'a. Shi yasa yana da kyau malamai a ci gaba da karantar da al'umma maza da mata a lokuta daban-daban cikin ainihin wato shekara.
A lokacin watan Ramadan ɗin nan an samu bayanai fa da ke nuni da cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta raba ma masu shirya fina-finan Hausa shinkafa, sannan akwai malaman addini da dama waɗanda su ma an raba musu shinkafan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan. Da mu iya cewa kaman a ɓangaren ka a jihar Bauchi akwai wanda ka ga ya samu wannan shinkafan Bola Ahmed Tinubu da aka ce an raba?
To wanda na gani, ɗan jarida, a matsayina na almajiri na zo baka labarin wanda na gani ne. Ni dai ban gani ba, kuma ba a bani ba.
Kuma kai ma baka amfana da wannan shinkafa?
Ni ban amfana ba. Wataƙila an kawo, wataƙila ana cikin wayanda aka hana mu, wataƙila wani dalili. Yawwa, irin nasu. To mu kuma ba mu nema ba. Saboda haka ban gani ba.
Amma a jihar Kaduna an jiyo ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin musulunci nan, Sheikh Sunusi Khalil, ya bayyana cewa ya bankaɗo wasu bayanai da ke nuni da cewa an ware sama da naira biliyan 500 da a raba ma fastoci da malaman addini ire-iren ku da makamantansu domin su ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2029. Yaya kake ga za a yi da waɗanda za su karɓo kwangilan wannan kuɗi ne ka a fahimtar ka?
A to ni abin da nake gani a matsayina na almajiri mai ɗan alaƙa da addini da ɗan karantarwa, shi duk wanda yake mai karantarwa ya sani addinin nan amana ne. Addinin nan zai ɗauke shi ne da karantarwa da nusantar da al'umma akan ibada ce, kuma amana ne Allah ya bashi. So ya dubi abin da zai je yi bayani a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Malamin addini ba ɗan duniya zalla ba ne. Idan ya zama ɗan duniya zalla ya ci amanan addini. Ita gaskiya ko abin da yake daidai, wallahi amana ne malamin addini ya ɗora mutane a kai. Ko da wani zai ji haushinsa, ko da wani zai ƙi shi, shi zai tuna yanda zai gamu da Allah ne. Shi yasa malami ake so ya zama yana da adalci akan al'umma, yana da adalci akan wani da zai hau kan al'umma. Saboda me? Saboda shi yana ɗauke da nauyi wanda al'umma saura ba ta ɗauke da shi. Saboda haka idan an karɓo wani abun da za a yi don a jawo hankalin malamai, ko a tilasta su, ko a yi dai ta dabara, to ya kamata malami ya zama yana da wayo. Da a siyasance ne, sai in ce maka da al'ummar Najeriya tana da hankali, ko da al'ummar Arewa tana da hankali, wallahi da yanzu ba ta buƙatan wani sai ya nusantar da ita ina za a je ina za a tsaya. Amma al'umma ta samu jarabawa da manyanta da ƙanananta da masu manyan siyasa da waɗanda suke manyan malamai, an samu jarabawa. Sai kaga kaman ba mutane ne waɗanda suke da shekaru da karatu da ganin yanayin da suka samu kansu a da da halin da suke ciki yanzu ba. Wallahi sai ka ɗauka mutane ne kawai, al'umma ta zama abin tausayi. Saboda haka dan wani malami ya faɗa cewa an ba da wani kuɗi don ai kaza, wannan sai in ce ni wannan ba sabo ba ne ai.
A Najeriya.
A Najeriya wannan ba sabo ba ne, ba sabon abu ba ne.
Wato ya tabbata malaman da gaske ana ba su kuɗaɗe a ƙarƙashin ƙasa domin su ɗauko tallan ɗan siyasa?
To idan ma bai tabbata ba, ai waɗansu sun gaya maka. Wani ya ce maka an ɗauke shi a jirgi, an turo masa jirgi, wani ya ce an bashi kaza, wani ya ce maka an bashi fili, duk ba shi ya faɗa ba. Wannan malamai suna faɗa ai, an yi kaza da su, an ba su kaza.
Kuma lokacin da aka zo wannan siyasa da ta wuce, ba wani abu na ɓoye ai. Duk abin da aka yi nan sai dai Allah ya yafe ma waɗanda suka yi da manufa mai kyau. Yanzu wanda za su yi da ganganci, muna fata Allah ta'ala duk abin da za a yi na ganganci, mu burinmu shine Allah ya nuna wa mutum sharrin da yake neman ɗora al'umma a kai. Ko ɗan siyasa ne, ko malami ne, ko jami'in tsaro ne, ko wane ne shi.
Shugaban
Don wannan al'umma ta fi kowa a gurin wallahi. Ita al'ummar manzon sallallahu alaihi wasallam kima take a gurin Allah. Shi yasa duk wanda kaga ya ɗoru akan ta yana danne ta yana zalunta, wallahi bashi yake ci.
Shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, an jiyo shi a faifan bidiyo da dama yana cewa shi fa har yanzu yana kan bakansa na sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Kai me fahimtanka ne kan game da wannan mataki da shi Sheikh Jingir ya ɗauka na ci gaba da jaddada goyon bayansa ma wannan gwamnati?
Shi Sheikh Jingir a fahimta na wani dattijo ne wanda idan ka dube shi sai ya baka tausayi, kuma dole zaka masa uzuri. Don saboda me? Jagorancin da yake na addini ya kumbura shi har yana mantawa shi malamin addini ne kam ko shi ɗan siyasa ne zalla. Kuma ya kamata ya san amanar mutanen da yake jagoranta dan addini suke son sa.
Wato kana ga kamar ya ɗebi riguna guda biyu ne ya sa a jikinsa?
Ya ɗebi riguna, ai ya wuce guda biyu a jikinsa. Ya kamata ya gane shi fa jagoran addini ne. A matsayinsa na mai addini akwai abin da ba sai abin da yake so ba zai haƙura a kayi. A matsayinsa na jagoran mutane akan addini ba sai abin da yake so ba kuma zai yi. A'a, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi da Allah yake masa wahayi, shi da ake aiko mala'ika Jibrilu ya gaya masa wani abin da duk duniya ba wanda ya ji sai shi. Amma manzon Allah, Allah ya gaya masa idan zai yi abu ya shawarci ainihin wato cabinet nashi ko mabiyansa. Ya ce wa shawirhum fil amr, ka shawarce su ya manzon Allah akan al'amura. Sannan fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, in ka tashi zai abin sannan ka dogara zuwa ga Allah. To ya kamata ya sani kada ya bari dama da jin ƙarfin shugabanci ya ɗauka ɗa'a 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 ɗin na wanda bai maɗa ba ya zame. Wallahi Allah sai ya tambaye shi akan ɗa'ar da aka masa. Wallahi tallahi abinda zai dubi jarabawar da ya samu kai a ciki lokacin da aka zo ya ba wa al'ummar da yake shugabanci, ya ce su je su fitar da wanda ya cancanta tsakaninsu da Allah a zaɓen da 23.
A zaɓen 2023.
Wannan ita ce amanar da zai duba. Kuma mutanen sanne ba waɗansu ba wanda ya tara na jihohin Najeriya suka zaɓi kashi mutum 73 suka ce a yi Atiku, mutum 13 ne suka ce a yi Tinubu, ina ji mutum 3 suka ce a yi Kwankwaso. Amma wannan dattijo ya zo ya hantsila mutanen nan, ya juya da abin da shi yake ganga iya tunaninsa. Yau gashi abin da ya juya mutane bai bi abin da al'ummar sa mafiya yawa suka zaɓa tsakaninsu da Allah ba. Ni a gona ce wannan shugaban addini cin amana ne.
Amma baka tunanin ko ana ci gaba da biya masa bukatu ne a ƙarƙashin ƙasa shi yasa yake ci gaba da tallata wannan gwamnati?
To ai shine ce maka Allah zai tambaye shi ai. Allah zai tambaye shi. Ai duk yadda kake son mutum, ka'idar soyayya, ka'idar da'a a musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ana da'a ne don da'a wa Allah. Sannan la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba wani wanda za a ma da'a idan ya saba wa ainihin malicci. Idan ya zama na cewa ya zame kace bari ka bi shi a zame wanda yana shugabanka, to wallahi zai kai ka wuta, kuma a can za ku yi nadama da kai da shi. Ba a wa shugaba idan ya ɗauko fitina ta ganganci ka ce kamar da'a akan ko menene. Sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ya nuna musu, ya nuna musu shugaba. Suna tafiya ya ce su yo itatuwa, suka itace suka tara. Ya hura wuta, ya wuta ya kama, ya ce su yi layi, suka yi layi, ya ce su shiga. Ha, ya za mu shiga wuta kuma ku shiga wani aya? Manzon Allah ya ce kuma da'a akan duka abin da mu suka ce a'a, ai muna maka da'a ne dan tsoron wuta. Suka yi masa tawaye suka ki shiga. Da aka dawo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ga abin da ya faru. Me manzon Allah ya ce? Annabi ya ce da kun shiga, da kun shiga kenan har abada. Manzon Allah ya ce ada'atu fil ma'ruf. Ana da'a ne akan abin da shari'a ta yarda da shi.
Wato akwai ɗa'an da ya kamata a mata tawaye kenan.
Ai ba ya wajibi ne ai. Ai shi yasa kowa din duk malantan mutum da girmansa da kowane ne a matsayin musulunci yana iya zamewa akan abin da yake na addini, balle siyasar duniya. Annabi ne kadai yake da wannan tsarkin. Imam Malik me ya faɗa da ya tsaya akan kabarin manzon Allah don duniya ta shaida? Yace kullum minna yukhti wa yusibu illa sahibu hadha al-qabr. Kowannen mu yana yin kuskure, yana jin sai abocin kabarin nan. To duk da shugaba ya ɗauki rigar shi ne kawai akan dalilin tunaninsa, to zai jefa al'umma cikin hallaka, kuma Allah zai tambaye shi.
Ya ka ji da bama-baman da suka tashi a Jihar Maiduguri, inda sama da mutum 108 sun samu munanan raunuka, sannan sama da mutum 23 sun mutu a waɗannan tagwayen hare-haren bama-bamai da aka tara asibitin koyarwa na jihar Borno da kuma babbar kasuwar nan na Monday Market da gada da ke babbar gada nan da ke cikin garin Maiduguri. Lokacin da ka samu waɗannan labarin tashin bama-baman nan a cikin wannan azumin watan Ramadan, ya ka ji da waɗannan labari ne kan Sheikh Salihu Imam?
Wallahi Malam Hamza, wani abu ne wanda in aka tuno min shi ma yana tayar min da hankali, yana taɓa ni a zuciyata. Saboda alƙunutu ma na yi kuka saboda tausayin rayuwar al'umma da take taɓa ni. Na tuna halin da al'umma take ciki akan wannan, wai akwai shugabanci a kanta. Wallahi yana tayar min da hankali. Shi yake kai mu sa'in idan mun zo yin magana mukan manta da dukkan wani wanda yake ga shi yana nan wai ko bala'i ne a matsayin rayuwarsa. Saboda halin da aka jefa al'umma wannan yanayi, wallahi yana mantar da mu wani wanda yake zai iya ko cutar da mu ko ɗaure mu ko kashe mu idan muka tuna halin da ake jefa al'umma a ciki. Amma mun sani Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gaya mana inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a gate yana jiran kowa. Shi dai musulmi dama wani Allah ba zai bashi rahama ba sai da wata babbar jarabawa. To abin da kawai mun tuna a addinance shine mu'mini baya asara duk halin da ya samu kansa a ciki. Su wa'annan da ake kashewa ake cin zarafin su, muna musu fatan Allah ya sa kafara ne a cikin rayuwarsu. Su kuma wanda Allah ya jarrabe su da wannan shugabanci za su yi bayani. Ai ba mutum ba, kaga dabba idan ana zuwa a je a kashe ta bisa zalunci, sannan shugaba bai yi magana a kai ba, bai tsaye da wannan ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi.
Amma a daidai lokacin da bama-baman nan suka tashi, an ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kwashi tawagar ministocinsa inda suka tafi ziyarar aiki a birnin London, inda za su suka tattauna da Yarima Charles da makamantansu.
Dabba.
Kai ya ka ji da wannan ziyara ne da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi ƙasar Birtaniya?
To ai Malam Hamza, wannan kamar kana daɗa ƙayar mun tashin hankali ne ka hana ni yin bacci cikin dare. Wannan ba yadda za a yi shugaba mai hankali, shugaba da ya san lahira, ya san matsayin da zai tsaya ya yi magana da Allah, ai ba zai yi wannan aiki ba. Shi yasa wa'annan shugabanni ba su dace a ba shugabancin al'umma ba, ko na anguwa ne, ba na ƙasa ba wallahi, ko na anguwa ba su cancanta ba. Shi yasa Allah yana so daga cikin wanda suke da quality shugabanci, Allah ta'ala yana ce su ne allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Daga cikin waɗanda Allah ke so in an ba su shugabanci shine su tsaye da sallah. Za su ƙoƙari a tsaye da sallah, za su yi ƙoƙari a tsaye da zakka, za su yi ƙoƙari su yi umarni da kyakkyawan abu, su yi hani zuwa ga mummunan abu. To idan shugaba da Allah ya ɗora masa mas'uliya, kamar yadda manzon Allah ya ce wal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. A ce maka a garinka, a ƙasarka an kashe mutum 10 ko an kashe mutum 20, wai ka tafi wani ziyaran yawo a matsayinka wanda Allah zai tambaye ka jin wa'annan mutane. Ai ka san wannan cancanci shugabancin al'umma.
Amma baka tunanin ya kamata a yaba ma gwamnati ganin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ma hafsoshin tsaro su tare a Maiduguri har sai an samu zaman lafiya kafin su dawo babban birnin tarayya Abuja?
Ai shi ne ya cancanta ya tare a can. Da shi da mataimakin sai kamata su kawar a can, ai su koma can don su ƙarfafa sojojin da dukkan facilities da ake nema. Ba magana wai magana wani tsaron, su ne ya kamata su tare. Da Ramadanan ma gaba ɗaya kamata a ce wannan wata sun ce a dabarun za su yi. Duk abin da za a yi sai a yi. Haka shugabanni suke masu tunanin lahira. In akwai matsalar da za a kashe, baka ga manzon Allah tare yake fita da shugaban da al'ummar da yake shugabanta, a je a tarewa musulunci musiba ko a tarewa al'umma musiba. Baka ga manzon Allah yana fita da shi za a je filin daga saboda al'umma ta samu rayuwa addini, saboda addini ya ɗaukaka. To dan yau ana hallaka al'ummarka, kuma lokacin da ake hallaka su wai ka tafi ziyaran yawo, ziyaran da la yusmin wa la yughni min ju. Kuma wannan da waɗanda suke cewa wai wannan shine abin da yake har mutum yanzu wai yana gaya wa al'umma 2027 a yi wannan. To idan kwaɗayi ne, Allah yana ganin su. Idan me suke nufi, Allah Maɗaukakin sarki da yana jiran su. Kowa zai zo gaban Allah ne shi kaɗai. Mu iya fahimtar mu kenan.
A farkon wannan mako an yi ta yaɗa bayanan cewa gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad yana dab da dai afka cikin jam'iyyar APC bisa wasu alƙawura da ake masa na wasu kujerun mukamai da makamantansu. Kai ya kaji game da jita-jitan da ake ci gaba da yaɗawa cewa jam'iyyar APC tana barbaran gwamna Bala Muhammad ya shigo cikinta?
Eto, ni abin da yake gaskiya ra'ayina tun daga jin wannan abu a fahimta ta, gwamnan jihar Bauchi wani gwamna ne wanda in dai kana jihar Bauchi akwai abin da kake fahimta a kansa ko in ka san shi. So gaskiya ni sai in ce in ya koma APC bai yi laifi ba. Ni ba wai ya dace bai yi laifi ba dai.
Kana ga ya dace ya shiga cikin
Ai akwai abin da yake ita musulunci wata ƙofa ce wacce take tana da ƙofofi da yawa. Halin da yanzu ƙasar take ciki da irin abin da ake nunawa a halin, ni wallahi ya koma APC zan ce yayi daidai tunda ɗan siyasa ne. Duniyar shugabannin yanzu ta kai wani gejin da dai sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Yau idan aka ce ya ƙi ko ya yi tawaye ko ya kauce, waɗansu masharranta a dalilin ya ƙi wannan abun sai su jiro mana bala'in da zai cutar da al'umma fiye da yadda ke tsammani. Saboda haka tunda musiba ce ta riga ta zo, to idza ata ma la budda minhu fa marhaban kawai. In ya shiga ni ban ga laifinsa ba siyasance, kafin ya shiga don sun shiga.
Amma kana ga al'umman jihar Bauchi za su yi na'am idan ya shiga jam'iyyar APC?
To wannan kuma ɗan jarida muka a matsayin mu na malamai ba za mu ce eh ba za mu ce a'a ba, amma dai ita al'ummar za ta auna wani hali ne al'ummar ta za ta shiga idan ya ƙi musu. Akwai abin da za ka ƙi shi saboda kana da sababi. Ai shi yasa a musulunci idan shugaba ko yana zaluntan ku, manzon Allah ya ce kar ku fito ku masa tawaye. Idan shugaba yana zalunta kar ku fito ku masa tawaye. Menene tawaye? Ku fito ku ce za ku tinkare shi. Saboda fasadin da zai bayyana ko zai baru zai fi wannan zaluntan da yake muku. To idan ya ɗauki irin wannan hali ya ga la haula wala quwwata illa billah ne ba yadda za a yi, dan ya koma ba za ka zarge shi ba. Haka ƙasar ta zo, haka lokacin yayi, haka yanayi ya bayyana. Yau in ya zo ya jajirce ina mataimaka? Da gwamnoni nawa ne ka sani a PDP?
Gwamnoni 14.
To da Allah guda nawa suka rage?
Yanzu guda biyu suka rage.
To ka gani wani abu ne wanda ke kawai sai dai a koma kama istighfari. Ba wanda za ka zarge shi ko don menene, ai an wuce wannan tun da dai gwamna 10 yau ana laluben biyu ne ko ɗaya ne a ciki. Ai kaga akwai ƙofofin da dole hangarka sai ta rikita ma ƙwaƙwalwa. Sai dai mu ce Allah ya tabbatar da abin da zai zama alheri.
To kai me ra'ayinka ne ka game da wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa a gabas ta tsakiya tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, inda ake ta ci gaba da yaɗa bayanai akan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, ana cewa har yanzu an kasa fahimtar a ina yake a doron ƙasa? Kai me fahimtar ka ne ka game da wannan yaƙi da ake ci gaba da lugudan wuta?
Ni babban fahimta na shine Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah kuma ya ƙasƙantar da ainihin Yahudawa da Nasara waɗanda suke sharri akan musulunci da musulmai. Wannan shine fahimta na, kuma shine addu'o'in da muka ta yi. Kuma insha Allahu wannan ababe da yake faruwa Allah yana nuna mana Allah Ubangijinmu ne. Allah yana ƙaunar mu, Allah yana sanin halin da muke ciki. Wannan la'ananne Benjamin Netanyahu ya yi jagorancin sharri da yawa. Ba za ka iya aunawa ba abin da yake cutar da al'umma, wanda ya kamata mai addini ko Kirista ne ko Bayahude ne, in dai yana da addini, wallahi in dai mai addinin ne, ba wai mahaukaci kawai a cikin addinin Kirista ba ko mahaukaci a cikin addinin Yahudanci ba, ba zai so abin da ƙasar Isra'ila da Amerika suke akan al'umma ba. Ƙa'idar musulunci bai yadda da zalunci ba, ko musulmi ne dan yana zaluntar na ƙasa da shi waɗanda ba musulmi, wallahi musulunci bai yadda da shi ba, kuma Allah bai yadda da abin da yake ba. Allah bai yadda da wannan ba. Saboda haka ko Kirista na kirki ko Bayahude na kirki, ba Bayahude kawai wanda yake mai ƙin musulunci da wajen Yahudanci ko mai ƙin musulunci da wajen abin da yake cikin littafin Kiristiyaniti ba, wallahi ba zai sha'an wa'innan mutane ba. A je garin al'umma a kashe mata, a kashe yara, a kashe masu hankali, a kashe marasa hankali, a ɓarnata dukiya, ka ce mai addini zai da wannan? Ba mai addini da zai da wannan in dai yana da addini. Sai wanda da rigan addini ko da sunan yana jikin addini ko da ƙin wani addini kawai zalunci da gangan.